من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani zuwa ga iyaye mata a wannan lokaci. Muna masu farawa da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa abin da muke karantawa na ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi ne a darasi na ƙarshe a wannan shekara ta 1447, kuma shine darasi na biyar a wannan shekara ɗin ga iyaye mata, saboda surori uku suka saura wanda ordinarily ya dace kowace sura mu bata kwana guda ne saboda muhimmancinsu: Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da kuma Suratul Nas. Amma za mu yi ƙoƙari da izinin Allah mu haɗa su a cikin darasi guda ɗaya saboda yanayi na lokaci. Muna dab da fara kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Awoyi ne mai iya yiwuwa ko kwana ɗaya ne tsakaninmu da shi. Kula ga wannan, yana da muhimmanci a ɗan rage wasu activities don a fuskanci waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala dukkan alheri da albarka da ke cikin waɗannan kwanaki, ni da ku Allah Ta'ala ya bamu. A gabanin fara karatu, akwai 'ya'yanmu mata da ke haddan Ƙur'ani a nan ICICE, wato wannan masallaci kenan, center da ke ƙarƙashi. Daman hukumar makaranta ta gaya mun za su zo a yi tafsiri da su a yau. Da yawa 'ya'ya ne sun ɗauke ni a matsayin mentor kamar yadda wasiƙar ta faɗa, so suna sha'awan a yi karatu da su kuma su zo su gani. To 'ya'yana, ina maraba da ku ko? Allah Ta'ala ya muku albarka. Allah Ta'ala ya muku baiwa da haddace Ƙur'ani da aiki da shi. Allah Ta'ala ya albarkace ku, ya albarkaci gabanku, kuma ya albarkaci zuriyarku. Duk abin da kuke nema da ku da malamanku na alheri, Allah ya baku. Muna maraba da su da kuma malamansu da masu kula da su gabaki ɗaya. Allah ya albarka. Za mu tashi a kan Suratul Ikhlas insha Allah. Za mu yi waɗannan surori guda uku: Suratul Ikhlas, Suratul Falaq da kuma Suratul Nas. Zan buƙaci arama ya karanta sura ta 112 da 113 da 114 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Waɗannan surori guda uku da aran ya karanta, jazakumullahu khairan, su ake haɗawa guda uku a ce musu almu'awwizat. Wato almu'awwizat, surori da ake neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren karanta su. Dukkan ƙur'ani yana da amfani wajen neman tsarin Allah, amma a zahiri babu surori da suka shahara wajen idan mutum ya neman kariyar Allah daga shaiɗan, daga sihiri, daga aljanu, daga dukkan wani abin da ake cutarwa da shi, musamman cutarwa spiritually, kusan babu wasu surori da ke da tasiri irin Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma Qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan su ne guda uku da suka fi kowaɗanne tasiri a wurin. Su uku akan ce almu'awwidhat, guda biyu na ƙarshe akan ce almu'awwidhatani ko almu'awwidhataini. Qul huwallahu, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura ta shahara da sunanta na Suratul Ikhlas, wato sura da ke magana akan tsantsan yin aiki don Allah. Ikhlasi shine ibadar da mutum zai iya tabbatar cewa kawai don Allah ya yi, babu rabon wani ɗan adam a cikinta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Imamun Razi rahmatullahi alai ya ce tana da sunaye kusan sunaye guda 20. Daga cikin sunayen da suka shahara, na farko Suratul Ikhlas, na biyu akan ce Suratul Tauhid, wato surar kaɗaita Allah. Ana ce mata Suratu Qul Huwallahu Ahad, wato surar ka ce Allah shi kaɗai ne. Ana iya ce mata Suratul Asas, wato sura ta tushen addini ga baki ɗayansa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin sunayen da ake gayawa wannan sura wacce take mai albarka. Akan ce mata Suratu Lam Yalid wa Lam Yulad. Duk waɗannan sunaye ne. Sannan malamai sun ƙara wa juna ilimi tun daga sahabbai akan makkiya ce ko madaniya. Riwaya daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, duk da a isnadinta akwai ayar tambaya, ta nuna wannan sura madaniya ne. Amma jumhur na malamai irin su Ibn Mas'udin radiyallahu an da makamantansu sun rinjayar da cewa wannan sura asalinta makkiya ce. Sai dai sukan yi tarayya kan cewa akwai kyakkyawan zato cewa wasu surori a Ƙur'ani an saukar da su sau biyu ne, a Makka da a Madina. Kuma waɗannan surori guda uku dukka da muka sa a gaba, Ikhlas da Falaki da Nasi, akwai riwayoyi da ke tabbatar da maimaita saukansu a garin Makka da kuma a garin Madina, cewa duka an saukar da su. Mafhum? Tayyib. Wannan sura mai albarka tana da ayoyi ne guda huɗu. Akwai hadisai da dama da ke bayyana falalan Suratul Ikhlas. Zan iya ba da misalan kaɗan daga cikinsu. Na farko, akwai hadisi riwaya na Imamu Muslim rahmatullahi alai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa ta'adilu thuluthal Qur'an, wato wannan sura ita kadai mai ayoyi huɗu matsayinta ɗaya ne da kashi ɗaya cikin ukun Ƙur'ani. Ita kadai tana ɗaukan daidai ɗaya cikin ukun Ƙur'ani ne. Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alai ya kawo shi a hadisi na 811 cewa surar tana ɗaukan kashi ɗaya cikin ukun Ƙur'ani ne ga baki ɗayansa. Kula ga wannan, babbar daraja ce a ɗauki sura ƙwaya ɗaya a ce dukkan Ƙur'ani nan tana iya zama 1 over 3 nasa. Don idan muka duba Ƙur'ani, in aka raba shi kashi uku, kashi ɗaya cikin uku gaba ɗaya na magana ne akan kaɗaita Allah, bauta wa Allah da ikhlasi, ibada dukka ta Allah ne. To wannan shine sako na Qul Huwallahu Ahad. Har akwai hadisi a cikin riwaya na Muslim din na 312 da wani sahabi manzo Allah ke cewa, me yasa zai gagari ɗayan ku ya karanta Qur'ani a dare ɗaya? Ce, ta ya zan iya karanta? Sai annabi ce, baka san cewa Qul Huwallahu Ahad ta'dilu thuluthal Qur'an ba?
Ai karanta ta ita kadai ma kaman kayi kashi da cikin ukun Qur'ani ne. Wannan daraja ce mai girma ga Suratul Ikhlas. Na biyu, akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayani akan falalan karanta ta. Yana cewa man qara'a Suratul Ikhlas, wa fi riwayatin man qara'a qul huwallahu ahad ashara marrat, bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo shi a cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 6477, cewa duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad sau 10, Allah ta'ala zai gida masa gida a cikin aljanna. A riwaya ‘yar uwarta gaba da wannan kuma ya ce aljanna ta zama wajibi gaba gare shi. Wannan ke bayyana ibada ce mai girma. Mu yi ƙoƙari a kullum mutum ya zauna ya karanta qul huwallahu ahad kafa 10. Wannan kafa 10 duka a cikin minti 3 zuwa 5 an yi an kammala, in ma ya daɗe, in ma mutum kira'a yi a nitse, mutum ya karanta ya san ma'anarta, yana karantawa yana bibiyan ma'anan, ba karanta kadai ba, mu riƙa bibiyan ma'anan kuma mu riƙa ƙoƙarin aiki da abin da ma'anar ke karantarwa. To idan mutum zai dage ya riƙa karanta kulhuwa kafa 10, in Allah ta'ala ya yarda cikin rahamarsa, to za a gina masa gida na musamman a cikin aljanna. Ni'ima ce mai girma Allah ta'ala ya gina wa mutum gida a cikin aljanna dalilin karanta wannan sura karama a ɓangaren adadin ayoyi, babba a ɓangaren falala da daraja da matsayi. Na daga cikin nassosi da ke bayyana falalan qul huwallahu ahad shine cewa son surar, mutum ya zama yana ƙauna, yana lobanya da qul huwallahu ahadu, insha Allahu ta'ala zai shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an kawo masa labarin wani sahabi, a wata riwaya kuma ta Anas bin Malik ne radiyallahu anhu, cewa wani mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ana uhibbu suratal Ikhlas, ana uhibbu qul huwallahu ahad. Yace manzon Allah, ni Allah ya jarrabe ni da ƙauna da soyayya zuwa ga qul huwallahu ahad, ni ina mugun son surar. Shi dukkan love ɗinsa a suratul Ikhlas ne. Sai manzon Allah, wannan hadisi yana Bukhari, hadisi na 7704. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, hubbuka iyyaha adkhalaka Allahu aljannata bihi. Wato son da kake yi wa suratul Ikhlas, ina maka bushara, ina baka glad tidings da cewa dalilin wannan so din Allah ta'ala ya saka maka da aljanna, Allah ya maka kyauta da guzirin gidan aljanna. A wata riwaya cewa sahabi, annabi ya sa shi ya jagoranci wasu sahabbai, sai suka yi tafiya, sai ya zama duk time da yake musu limanci a salloli da ake karanta karatu a bayyane suke ji, kamar raka'o'i biyu na farkon magariba, biyu na farkon isha, biyu na sallan asubahi ko alfijir. Sai ya zama in ya karanta Fatiha sai ya yi sura, in ya yi sura sai ya yi qul huwallahu ahad. Misali, raka'ar farko Fatiha, sai ya suratul Fil, sai ya qul huwa. Raka'a ta biyu misali sai ya Fatiha, suratul Quraish, sai ya qul huwa. Suka tambaye, sai ce shi yana son qul huwa ne, ba zai bari ba. Da suka dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa, annabi ya ce, me yasa kake yi? Sai ya ce, wallahi ina son qul huwa ne manzon Allah, Allah ya jarabe ni da soyayya da lobanya da qul huwallahu ahad. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, son da kake mata Allah ya saka maka da aljanna da shi. Son kulhuwa kadai, mutum ya zama yana ƙauna, yana cikin hanya mafi sauƙi na mutum ya shiga aljanna. Karanta ta kafa 10, makomar mutum aljanna da izinin Allah, in yana karantawa yana fahimtar ma'anan, yana aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ƙauna, ya mana baiwa da karantawa sau 10 da aiki da ita a kullum. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiya ‘ya'ya, ya ba mu ikon ƙauna da soyayya da aiki da ƙul huwallahu ahadu. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da ita a matsayinta na mai ɗaukan sulusi, 1 over 3 na ƙur'ani ga baki ɗayansa. Don haka Allah ta'ala ya ce, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne. Kalmar ƙul, surori guda biyar ne a ƙur'ani suka fara da ƙul huwallahu ahad ga baki ɗaya. Wannan ita ce ta uku daga cikin guda biyar. Ta farko ita ce suratul Jin.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ta biyu, Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Ta uku, Suratul Ikhlas, ita ce ta tsakiya. Ta huɗu, Suratul Falaq ta gaba. Ta biyar, Suratul Nas, wanda da izinin Allah akan ta za mu karkare yau. Waɗannan su ne surori guda biyar da suka fara a ƙur'ani. Allah Ta'ala ya ce ƙul, ka ce, saboda shi ƙur'ani ana hakaito shi ne da ma'anarsa da riwayar yadda ya zo. Duk da kace ɗin nan umarni ne, amma duk da haka saboda ƙur'ani tauƙifi ne, shi ma sanda aka rubuta ƙul ɗin, ka ce Allah shi kaɗai ne, amma ba a cire kace ɗin ba, shi ma kace ɗin sanda aka rubuta shi, don a yadda Allah Ta'ala ya turo saƙon ƙur'ani haka ake rubuta shi. Shi yasa ayoyin da suka zo da kace ɗin nan, ƙul, kace, kace, a ƙur'ani akwai guda 321, dukkaninsu saƙon kace ne, kuma in an zo faɗan sai a ce kace ɗin a cikinsa, saboda shi ƙur'ani ana ruwaito shi ne yadda aka isar da saƙon, babu dama a ƙara lafazi na harafi ɗaya, kuma babu dama a rage guda ɗaya. Kul, ka ce, huwallahu. Huwa ɗin nan shine malaman luga ke kiransa da zamirin me? Ana ce masa zamiru sha'an. Allahu, qul huwallahu ahad, ka ce shi Allah ahadun ne, wato shi kaɗai ne, shi kaɗai, wato tabbataccen shi kaɗai ne. Kalmar ahad na da alaƙa da kalmar wahidun, amma ahadun a ƙa'ida na luga ta fi nuna kaɗaituwa da a ce wahidun. Shi yasa a hadisai da dama manzo Allah kan cewa Allah in ya kira shi da wahidun sai ya ƙara taukidi da ahadun din, Allahumma antal wahidul ahad. In ya kira wahidun din ma sai ya ce masa ahadun, amma in ka ce ahadun ba sai ka ce wahidun ba. So don haka kalmar ahad suna ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sunan da kaɗai ke gaba da shi a cikin sunayen Allah shine Allahu. Allahu shine kawai sunan da ke gaba da al'ahad a wajen nuna haƙiƙanin Allah Allah ne, kuma yana nuna kaɗaituwa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka ce Allah ɗin nan shi kaɗai ne, kaɗaituwa kuma da babu wani ɓangare da yake tarayya da wani abu a cikin kaɗaituwarsa, cikin duk abin da ya shafi rububiyya tasa da uluhiyya tasa da kuma asma'uhu wa sifatuhu. Don haka ka ce Allah Ta'ala shi kaɗai ne. Allahu Samad, Allah Ta'ala shi ake nufi da buƙata. As-samadu, malamai da yawa sun masa fassara kala-kala. Wato an ce as-samad iya ɗaukan Allah Ta'ala is self-sufficient, wato Allah bai da bukatan komai a wurin kowa, amma kowa iya da buƙata gare shi Subhanahu wa ta'ala. Duk duniya tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe ba wani mutum ɗaya da Allah yake da buƙata gare shi, wanda wai dole sai da shi Allah ya zama Allah, ko kuma mulkin Allah ba zai tabbata ba sai da shi. Duk duniya ba a yi mutumin ba. Shi da mutum ko ba mutum, Allah Allah ne. Ko mun so ko ba mu so ba, Allah Allah ne. Ko an bauta masa ko ba a bauta masa ba, shi Allah Allah ne. Wato shi Allah ba mu ne muka taru muka mai da shi Allah ba, a'a, shi da a zatin kansa ne Allah yake Allah. A duniya ne ɗan adam baya kai mataki sai mutane sun yadda. In mutum ya kafa gari ya zama shine sarki, in jama'a sun taru shi sarki ne. Idan ya kafa garin shi kadai a jeji babu wanda ya zo, bai zama sarki ba. Liman ba kowa a masallaci sai kadai, bai zama liman ba. Aramma da mai tafsiri ba masu jin tafsiri, ba su zama masu tafsiri ba. Namiji idan bai da iyali bai zama magidanci ba. Mace ba ta da mai gida ba ta zama matar aure ba. Mu ne a duniya ba ka kai wani mataki dole sai ka samu wani da kuke tare kake amsa suna. Amma shi Allah, da mu babu mu, Allah Allah ne. An bauta mar ba a bauta masa ba, Allah Allah ne. Ba mu muka mai da shi Allah ba, tun fil azal gabannin ayi mu Allah Allah ne, bayan mun shuɗe Allah Allah ne. So da haka shi as-samadu, wannan kalmar as-samad, duk Qur'ani a nan ne kadai Allah ya kira sunan kansa da as-samadu. Duk Qur'ani babu inda wannan suna ya zo Na as-samad sai a nan wurin. A yanzu kadai muna ga sunaye uku na Allah. Mun samu Allahu da ahadun a aya farko, aya ta biyu Allahu samad, mun samu suna na uku a cikin ayoyi guda biyu wanda ba su da tsawo a haruffansu, amma an samu sunayen Allah uku. Don haka as-samad iya nufin shi ake nufi da buƙata, kuma shi bai da buƙata zuwa ga kowa, ya wadata da ƙashin kansa subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, kamar yadda Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir ƙarƙashin wannan aya ta 112, ya ce as-samad iya nufin Allah ta'ala kamilun ne fi zatihi, huwa kamilun fi izzatihi, kuma kamilun ne fi ilmihi, kamilun ne fi hikimatihi. Wato Allah cikakke ne a iliminsa, cikakke ne a zatinsa, cikakke ne a buwayarsa, cikakke ne a hukuncinsa, cikakke ne a hikimarsa. Kome da aka duba babu inda Allah ke da nakasu, cikakke ne. Sannan Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya ce abin da ya sa Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, daga cikin sababin nuzul nata shine cewa mushrikai da Yahudu a garin Makka sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce masa, ya manzon Allah, ka matsa mana sai mun bauta Allah kan nan, wansib lana rabbak, ka gaya mana nasabar Allah. A'udhu billahi. Wato nasabarsa, waye babansa, wace ce mamarsa, waye kakansa, wace ce kakarsa, daga wace kabila yake, ina ne asalin garinsu, sannan su wane ne yan uwansa na jini. Wai Allah ake tambaya haka, ka gaya mana nasabarsa muke so mu gane. Sai Allah ta'ala ya turo da wannan sura cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai wannan sura ta sauka. Me dalili? Don ta nuna mana cewa Allah ta'ala baya tarayya da kowa a cikin waɗannan siffofin nasa. Don haka shi ake nufi da buƙata. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid, bai haihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba. A ka'ida da ta magana ne, ba wai mu'jizan Qur'ani ba, sai a ce lam yulad wa lam yalid, saboda sai an haifi mutum yake haifa. Amma sai aka fara kiran bai haihu ba kuma ba haife shi ba. Ai daman ka'ida idan ma za ka haihu sai an haife ka kake haihuwa, amma za ka kira cewa bai haihu ba, ba haife shi ba, maimakon ba haife shi ba sannan bai haihu ba. Dalili shine an fi samun matsala da ɗan adam akan nuna cewa Allah ya haihu fiye da cewa Allah an haife shi. Mafiya yawa aƙidu da suke da matsala cewa suke Allah ya haihu, ba su cika cewa Allah an haife shi ba. So da haka Allah ta'ala sai fara kiran abin da ake jinginawa gare shi baya so na nuna cewa shi ɗin nan ya haihu, bayan Allah subhanahu wa ta'ala bai haihu ba, bai da iyali, ta za a yi a ce ya haihu? Arama ba mu koda misali ɗaya Qur'ani.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard, wannan zai zama cikin Suratul An'am aya ta 101. Allah ta'ala ya ce anna yakuna lahu waladun, ta yaya zai kasance a ce yana da ɗa, walam yakun lahu sahiba, sannan kuma bayi da iyali. An taba haka? Bai da iyali, ta yaya za a yi kuma a ce ya haihu? Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine ya halicci komai da komai, kuma wa huwa bi kulli shay'in alim, akan komai da komai Allah ta'ala mai ilimi ne. Tambayar inkari a nan Allah ya istifhamul inkari, ta yaya za a yi a ce yana da ɗa bayan bayi da iyali? Ai ga duk wanda ke buƙatan haihuwa, abu na farko da yake shine aure, yake a ce yana da iyali. To Allah ta'ala bayi da mata, me yasa za a jingina masa haihuwa gare shi? Bai dace a jingina haihuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala batun da bayi da iyali. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala bai da iyali, tunda bai da iyali ba a jingina masa haihuwa ta kowane ɓangare. Allah ta'ala kaɗaitacce ne. Don haka lam yalidi wa lam yuladi. Hatta wannan ibara ta lam yalid wa lam yuladi, a gina kalmomin a irin wannan tsari, duka Qur'ani babu inda ya maimaita sai a nan.
Wato akwai abubuwa da yawa da suke uniqueness ne na Suratul Ikhlas, tun daga farkonta har ta, kalmominta, irin gina maganarta. Za ki ga ko da kalmomin sun zo a Ƙur'ani, to gina magananta a wurin na daban ne, babu inda aka maimaita irin wannan din. Don haka Allah Ta'ala bai haihu ba, kuma Allah Ta'ala ba haife shi ba. Dan adam ake jingina wa haihuwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, kamar yadda yake a cikin Warsh ko. Walam yakul lahu, sannan bai kasance gare shi ba, kufuwan ahad, babu wani mutum ɗaya da ya zama katanga ga Allah. Wato abin da yake nufi shine babu wani mutum ɗaya da za a kai ƙaran Allah wurinsa. Ko a nan duniya ai a ƙasashe muna da what we call Supreme Court. In an je Supreme Court aka yi judgment, shine final doka a ƙasa, shine ƙarshen hukunci. A je High Court, a tafi Court of Appeal, daga abu ya bar Court of Appeal ya tafi Supreme Court. To Supreme Court shine na ƙarshe a duniyance, amma a lahira ba shine na ƙarshe ba. Kuma ko ɗan adam da ya tashi fassara Supreme Court, ai ya nuna cewa akwai wata kotu bayan ita, shine ya ce mata kotun Allah ya isa. Wato daga wurin an gama da duniya, sai dai akai a ce Allah ya isa, mun ji Allah zai saka mana. Wato sai a ce Supreme Court kotun Allah ya isa. Daga an yi judgment a wurin, abin da zaka shi ne sai ka ce to Allah ya isa, kana ga an zalunce ka. Ashe kenan bayan Supreme Court akwai Allah. To shine walam yakul lahu kufuwan ahad. Shi Allah Ta'ala in yayi judgment, ai ba da ba kuma a ce da ya isa. Judgment ɗinsa is final, kuma adalcin Allah is extraordinary. Babu provision a ko'ina a duniya na yin wani hukunci bayan hukuncin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon aiki da Suratul Ikhlas, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon karanta ta da samun falalan da ke cikinta. Ba a kai karan Allah ko ina, duk abin da Allah ya is final, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan ba a zuwa kamun kafa wajen wani mutum ya tilasta Allah ya yi, ba a iya yiwa. Abin da Allah ya yi shine na ƙarshe. Ana da iya roƙonsa, ana iya neman alfarmarsa, duka wannan yana iya faruwa. Shi yasa akwai ceto a lahira, akwai shafa'a kubura, akwai shafa'a sugura. Duk wannan ana iya yi, ana iya addu'a, a yi roƙo ya yi, amma tilasta shi Allah Ta'ala ba a tilasta shi. Wannan sura mai albarka, Allah Ta'ala ka haɗa mu da falalan da ke cikinta. Sura ta gaba, bismillah ar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Okay, to. Akwai buƙatar nuna fiskan ta ko?
Insha Allah.
To, bismillah. A ba ta abin magana. Kina jin Hausa?
Eh.
Ke kina sha'awar ki karɓi musulunci?
Eh.
Akwai wanda ya tilasta ki ko ganin daman kanki ne yake so ki shiga musulunci?
Ganin dama na ne, na gan addinin ya yi min kyau ne.
Na?
Na gan addinin ya yi min kyau ne, na gan dama na ne na shi.
Addinin ne miki kyau kike so ki shiga?
Eh.
Willingly, ba wanda ya tilasta ki?
Eh.
To alhamdulillah. Me sunanki?
Your name?
Your name?
Mercy.
Okay, Mercy ko? Mercy. To, ma'anan musulunci shine babu abun bautawa da gaskiya, imani da babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma da imani da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Are you interested?
Yes, sir.
To ki ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Allah Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
To yanzu ke musulma ne. Kina sha'awan barin sunanki na Mercy, Mercy, ko kina so ki canja?
Na son canja.
Eh, but in kin ga dama kin bashi is okay. In kina so ki canja, bismillah.
Sai canja shi.
Me kike so ki saka?
Zainab.
Kina so ki sa Zainab. To Zainab sunan matar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
A gidansa Zainab nawa aka yi? Guda biyu, akwai Zainab bintu Jahsh, akwai Zainab bintu Khuzaima, ko? So suna ne mai kyau, mai albarka, ko? To Allah ya albarka, yanzu kin zama musulma, congratulations.
Thank you, sir.
So sai a taimaka a haɗa ta da mata su ba ta guidance a committee na nan center, to Allah ya taimaka. Na'am. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqadi, wa min sharri hasidin idha hasad. Wannan sura ta Falaki da Nasi su biyu ake kira da almu'awwidhatan, ko kuma a ce almu'awwidhataini. Almu'awwidhatan da rufu'a kenan, almu'awwidhataini da kisra ko kuma da fatha kenan. A su biyun nan, Falaki da Nasi, suna da keɓantattun falala nasu, kamar yadda Ikhlas take da falala nata. Falala nasu daga ciki, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, asali yana neman tsarin Allah da karanta wasu addu'o'i na daban ko ayoyi na daban. Tun da aka saukar masa da Falaki da Nasi, babu wasu surori da yake karantawa don neman tsarin Allah daga sharrin mutum ko aljani kamar Falaki da Nasi. Babu wani abun da yake karanta kamar wannan. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 2078, cewa tun daga saukan Falaki da Nasi babu abun da yake karantawa kamar su. Na biyu, Falaki da Nasi, bari na yi magana a kansu a dunkule. An samu su ma riwaya biyu. Riwaya ɗaya ta ce madaniya ne, riwaya ɗaya ta ce a makkiya ne, tun gabanin hijira suka sauka. Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an ya rinjayar da cewa madaniya ne, amma riwaya ta farko daga gare shi na kuma ishara zuwa ga cewa an saukar da su a Makka, a Madina aka ƙara maimaitawa. So da haka abin da aka rinjayar, al'asul shine ana jam'u bainahuma, hada wannan riwayoyi guda biyu. So abin da ake rinjayarwa shine Kul a'udhu bi rabbil falaq da Kul a'udhu bi rabbin nas, akwai hujja mai ƙarfi da ke tabbatar da saukansu a Makka da kuma saukansu a garin Madina saboda muhimmancinsu. Asalin saukan farko sun sauka, sauka na biyu kuma maimaicin saukan da suka yi. Wannan riwaya dukkaninsu guda biyu an same su daga Ibnu Abbasin radiyallahu an. Kuma wannan ba a ɗaukansa a matsayin wai tufka da warwara a ɓangaren ilimin Qur'ani, ba haka ba ne. Iya nufin akwai ɗayan biyu: ko saukan Makka ne aka yi na Madina, ko wani ɓangaren ayoyin a Makka ne, wani ɓangaren ayoyin a Madina ne. So kula ga wannan, in ya ce makiya yana ishara ga ɓangarorin ayoyin da aka saukar gabanin hijira, madaniya yana ishara zuwa ga ɓangaren ayoyin da aka saukar bayan an yi hijira. Mafhum? Tayyib. Gaba na gaba daga cikin abin da ya dace mu sani akan wannan sura mai albarka shine cewa sababin nuzul nasu, malamai da yawa suna haɗa alaƙan dalilin saukan Falaki da Nasi da sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kan yi masa sihiri asalinta ita ma wurin malamai matsala ne khilafiyya, tare da cewa hadisi ingantacce a Bukhari da Muslim ya tabbatar da haka. Yana Bukhari hadisi na 2268 ya bayyana cewa an yi wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi sihiri. Wasu malamai sun kore yi masa sihiri, kamar irin su Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi rahimahumullah. Dalilin su shine ƙoƙarin ba da protection wa ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan malamai suka ce ko da ana ga fahimtar su akwai kuskure, ba a aibata su, don manufarsu manufa ce mai kyawu ta ba wa fiyayyen halitta kariya. Amma abin da ya tabbata a cikin nassi ingantacce, tabbatar da shi yafi, kuma a cikinsu akwai darasi da yawa. Na'am, a wannan hadisi mai ke faruwa na fiyayyen halitta sallallahu kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta riwaito, shine fiyayyen halitta yana tare da iyalansa, sai aka masa sihiri. Wanda ya masa sihirin sunansa Labidu bin al-Asam al-Yahudi, wani ba Yahude ne ya masa sihiri har ya zama fiyayyen halitta. Sihirin ya shafi rayuwarsa, amma bai shafi wahayin da Allah yake masa ba kwata-kwata, don wannan wurin akwai isma. Abin da Allah yake saukarwa, duk ƙoƙarin dan adam bai isa ya gurɓata shi ba, sai dai personal rayuwarsa akwai inda abin ya yi tasiri. Me ke faruwa a lokacin? Sai zama take cewa sai wani lokaci bai yi abu ba, sai ya tunanin na yi kaza ne ko ban yi kaza ba, sai sun tunatar da shi. Jikinsa yakan yi zafi. Wasu al'amura na personal rayuwa suka fara canjawa tare da shi. Yana cikin wannan da yake na tare da Allah, Allahu al-Ahad kuma as-Samad.
Sai Allah Ta'ala ya turo mala'iku suka zo zuwa gare shi. Sai suka zo su ɗaya ya zauna kusa da kansa yana kwance, ɗaya kusa da kafarsa. Sai suka ɗan yi conversation haka. Me ya faru gare? Sai ɗaya ce sihiri aka masa. Waye masa? Sai ce Labidu ibn al-Asam. Da me yayi? Ya ce ya masa sihiri ne da ɗaukan gashin kansa da kuma kum ɗinsa da yake taja kai, ya haɗa da ainihin wani ɓangaren dibino na namiji, aka kwaɓa wannan da gashin kai da kum da abin da ke jikin dibino na namiji, aka je aka saka a cikin wata rijiya. Rijiyar, saboda ƙarfin dafin sihirin, ƙarfinsa da aka saka, ana sa sihirin sanda ruwan rijiyar ya koma kamar an kwaɓa lalle haka ya tauri. Yadda kika san an kwaɓa lalle haka ruwa ya koma kawai, saboda an sa gashi da kum da ainihin ɓangaren dibino kawai a cikinsu, saboda ƙarfin sihirin. A lokacin Allah Ta'ala ya saukar masa da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. A magana mafi inganci na malamai, da waɗannan surori guda biyu aka warware sihirin da aka masa, don an karanta qul huwa da falaki da nasi a wannan lokacin, falaki da nasi afwan, an karanta su. So wanda yake bayyana mana na farko daga cikin darasin da muke koya, har a yanzu ana yin sihiri. Ba a yadda a musulunci mu yi imani da tasiri da shi ba, sai dai in Allah Ta'ala ya ga dama, saboda wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 102 min babil misal ne. Allah ya mana bayani ana iya yin sihiri, amma ba a so mu yadda da shi cewa zai yi tasiri sai da izinin Allah. Shi sihirin ba a ƙashin kansa yake tasiri ba, sai dai Allah Ta'ala ya ga dama ya kasance, kuma Allah Ta'ala ke da ikon ya warware. Na biyu, mu amince da wannan, da cewa shi sihiri ana iya aiki da wani ɓangaren jikin mutum. Shi yasa iyaye mata, idan muna zaune wurin da ake hassada da mu ko gaba ko ake cutar da mu, a daina garajen zubar da gashi ko ina. Na daga cikin mafi sauƙin yin sihiri a jikin mutum shine a yi nasarar samun gashin jikinsa. In dai mutum yana da ɗabi'ar gaggawan zubar da gashi ko ina ya tafi ya bari, to cutar da shi da izinin Allah mai sauƙi ne idan ana buƙata a yi. Saboda masu sihirin za su yi, ana son wani ɓangaren jikin mutum ne, to ba zai a zo a yanki fatan mutum ba, ba zai a zo a yanke yatsa ba. Mafi sauƙin abin da ke jikinmu da ake zubarwa shine gashi. Shi yasa ka'ida gashi ko a dustbin a riƙa avoiding zubarwa. Saboda me? Saboda da shi za a iya ɗauka cikin sauƙi a je a yi wa mutum sihiri. Mutum ya tabbatar gashin jikinsa ko ya ɗauka ya binne shi a wani wurin da ba za a iya gani ba, ko da ya yi wani abin da zai iya lalata shi ga baki ɗaya babu shi. Amma in dai muna da ɗabi'ar a yi aski a bar gashi a inda aka yi askin, a je salon a bar gashi duk inda ya zuba, haka za a rabu da shi a wajen, komai a yi, to lalle kwaren da ake son cutar da mutum sai dai kariyar Allah. Don haka a kiyaye wannan, iyaye mata. Babu abin da ke da saukin samu na jikin mutum kamar gashinsa, don shi ne ake cirewa kuma a zubar da shi. Duk sauran abu yana da wahala, kuma dama ana son sai abin da ya fita a jikin mutum wanda asali na jikin nasa ne. To ba za a zo a cire fata ba, za a yanke yatsa ba, so dole gashin shi yake da saukin samu. Don haka a kiyaye. In mutum ya tabbatar da babu abin jikinsa da aka ɗauka, to ko da an yi yunkurin sihirin bai cika tsananin tasiri a jikinsa ya cutar da shi ba. Amma in dai an samu wani ɓangaren jikin mutum aka yi, to sai dai kawai wanda Allah ya kare.
Shine za ki ga an yi sihiri da izinin Allah, sai a ce wane ya haukace ko ta haukace, hauka mai muni, saboda jikin mutum aka ɗauka aka aiki da shi wani ɓangare nasa. Don haka qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari bi rabbil falaq, da ainihin mahaliccin alfalaq. Alfalaq malamai sun yi fassara da yawa akan sakaman guda huɗu, kamar yadda Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya kawo ƙarƙashin wannan aya ta 110 a sura ta 113 aya ta farko, cewa akwai manyan tafsirai kaman guda huɗu na alfalaq. Tafsiri na farko, alfalaq iya nufin kaman a ce asuba, ina rantsuwa ko kuma ina neman tsarin Allah daga mahaliccin safiya. Na biyu kuma yana ɗaukan ma'anan tsaga safiyan, wato lokacin da duhu ke tafiya haske ke fitowa, shine alfalaq. Wato kenan in muka duba ma'anan farko da biyu suna da alaka, saboda ai ita safiyar sai dare ya tafi take zuwa. To lokacin da ake tafiyar da duhu kaɗan kaɗan, gari na wayewa, lokacin sallan alfijir, wannan shine lokacin da ake cewa alfalaq. Allah ta'ala ya aiki da wannan kalma din a wurare da ɗan dama a Ƙur'ani. A ran ba mu koda misalin ƙwaya ɗaya.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi ne guda biyu cikin Suratul An'am, aya ta 95 da kuma ta 96, ya ba mu a babin misali. Muhallu shar shine kalmar falik muke nema. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Ma'anan falaka iya nufin buɗe wani abu a fito da wani abu, yadda ake buɗe dare a tafiyar da shi rana ta shigo. Sai ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Allah shine faliqu, mai buɗe alhab. Alhab ita ce ƙwaya kaman grains da ake samu, kaman masara ta fito ko shinkafa da ake shugawa, a ɓare gidanta nan sai ta tsiro a ciki. To shine faliqu alhabbi kenan. Wannawa, nawa kuma shine kaman abin da ya shafi dibino, wanda yake na abin da ake ci a baki, irin dibino, yadda ƙwallon yake tsirowa ko ake fito da ƙwallon nasa. To shi yasa ya ce inna Allaha faliqu. Faliqun nan daga falaq ne. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Falaq sai a ce faliqu, sai zama ala wazni fa'ilu. Aya ta gaba sai ya ce faliqul isbahi. Allah shine mai tsaga asuba, sai fito da me? Sai fito da rana. So kiga kalmar faliku a nan shine faliqul isbahi, mai buɗe asuba. So daka qul a'udhu bi rabbil falaq iya nufin ina neman tsarin Allah daga wanda yake tsaga dare ya fito da wayewan gari, asuba ta yi. To shine an hada tafsirin farko da na biyu. Mafhum? Tayyib. Don haka ina neman tsarin Allah mahaliccin safiya da kuma ke fito da safiya da min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Dukkan halittun da suke duniya, mutum ko aljan, halittan Allah ne. Shi yasa da ya bayyana mana mu da aljanu din, sai ce bai halicce mu ba sai dan bauta.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cikin Az-Zariyat aya ta 56. Sai ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mun. Ashe duk sharrin mutum a duniya Allah ne mahaliccinsa, kuma duk sharrin aljani a duniya Allah ne mahaliccinsa. Da ya halicci mutum da aljan, sai nuna mana hanyar shirya da hanyar bata, sai ya bar mu zaɓi wanda muke so. Wannan kuma irada ce kauniya ta Allah. Kowa yana da ikon ya zaɓi wanda yake buƙata. Allah ya nuna mana ga hanyar shirya, mai so ya zama shiryayye, batacce ga hanyar bata, mai so ya bata. A duk abin da Allah ta'ala ya halitta, daga cikin mafi sharri shine daman akwai mutum da aljan idan ya bar hanya. Cutarwar ɗan adam da aljanu sun fi cutarwar namun daji, saboda su daman dabbobi ne. Amma mutum da aljan shi yake sihiri, mutum ne yake tsafi, mutum ne yake iya zuwa ya halaka wani da gangan. Duk wani abin da za a yi na sharri a duniya, sai an samu mutum ko aljan ko mutum da aljan sun yi shi.
Amma ba zaki ne ko giwa ke yi ba. Shi yasa Bahaushe ya ce, kai dai ka ga mutum, kai dai ka yi me? Ka ga mutum. Ɗan adam sai dai Allah da ya yi shi. Shi yasa mu dage a rayuwa, ya zama sharrin da ke tare da mutum ya gyara halayensa, babu komai a wurinsa sai alheri. Wasu mutane, Annabi Isa alaihi salam ya ji ya musu wa'azi, yana tafiya sai suna cewa la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Yana cewa kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyinku. Suna cewa qatalaka Allah, Allah ya tsine maka Annabi Isa. Shi kuma yana ce Allah ya kara muku ilimi da shiriya. Aka ce, Annabi Isa, mutane suna tsine maka, suna zagin ka, kana musu addu'a? Ya ce kowa yana kyauta da abun da ke hannunsa ne. Su sharri ne ya yi katutu suke da shi rumbu-rumbu a cike, suke buɗe rumbu su ɗebo su bani, ni kuma alheri Allah ya bani nake ba su. Su sun bani abin da suka mallaka na sharri, ni na ba su abin da na mallaka na alheri, don kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Ko kuna so na je na ci bashin sharri don na saka sharri da sharri? Ya ce ba zan yi ba, zan ba da abin da na mallaka ne. Don haka wa min sharri ghasiqin idza waqaba, daga kuma sharrin ghasiqin idza waqaba, wato ghasiq shine kaman duhu na dare, shi ma ya dan maimaito a Qur'ani. Aran ba mu ko misali.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Wannan zai zama cikin Suratul Isra aya ta 78. Allah ta'ala ya ce aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli. Wannan ghasaqil layli shine wa min sharri ghasiqin, ghasiq sai ce ila ghasaqil layli. To wa min sharri ghasiqin, daga sharrin tsananin duhun dare, idza waqaba, a lokacin da duhun yake tsanani, shine idza waqaba. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana lalle a cikin duhun dare akwai sharri, kuma kashi 90 cikin ɗarin masu sharri a dare suke yi. A lokacin da ake bacci a lokacin suke yi. 'Yan fashi yawanci a dare suke yawo, masu cutar da mutane, barayi, a dare suke yawo, masu zuwa halakar da mutane mafiya yawa a dare suke yawo. Shi yasa duhun daren nan sai dai wanda Allah ya kare. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba. Akwai sharri da Allah ta'ala ya halitta a dare, amma ba ya halicci sharri don ya yi sharri ba, sai dai don ya jarabe mu, ya ga za mu nisanci sharri ko za mu aikata sharri. Ya kuma yi gidan sakamako, wuta da aljanna. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aikin aljanna. Wa min sharrin naffasati, da kuma sharrin naffasat, su ne masu yin sihiri, musamman mata, fil uqadi, lokacin da suke kukkulla sihirin. Mafiya yawa in za a yi sihiri akwai kulle kulle a cikinsa, a haɗa kaza da kaza, a cire kaza da kaza. Sannan wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma sharrin mai hasada idan yana kulla hasadarsa. In akwai abin da akwai hadisai sun kai guda tara da fiyayyen halitta ke bayyana cewa inda akwai abin da zai ɗauki rayuwar mutum gabanin ajalinsa ya yi, wallahi da idan mai hasada in ya kalli mutum yana iya zama sanadin barinsa duniya. Hasada tana da tsanani. Ma'anan hasada shine Allah ya yi wa wani mutum wani ni'ima, sai ya zama kai ko ba ki son ni'imar, ya zama ko ni'imar ta bashi ta dawo wurinki, ko kuma shi din ya rasa, amma biyu babu, kowa bai samu ba. To dan hassada bala'i ne. Kuma ita hatsarin hassada, mai yi da kai in dai ba shiryar Allah ba baya dainawa har sai ran da ni'imar da Allah ya miki ko ya maka ta gushe. Kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan kiyayya ana samun maganinta, amma wanda ke hassada da ke ko da kai babu magani sai ran da ni'imar da Allah ya muku ta gushe. Shi yasa ni'ima ta duniya na gushewa, amma ni'imar ilimi ba ta gushewa. Shi yasa duk wanda ke hasada da kai akan ilimi to ba zai daina ba, don ilimi baya gushewa. Kuɗi ne zai iya karewa ko wata ni'ima ta duniya, amma ilimi baya yi. Mafhum? Tayyib, mu yawaita karanta wannan don Allah ya kare mu daga sharrin mahassada. Wannan na da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za mu ga waɗannan surori kusan a kullum ana karanta su ya kai sau 17 ko sama da haka. Kul huwa da Falaki da Nasi. Azkaru saba muna yin su uku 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 da safe, da yamma ana so a karanta uku uku, kowanne ya zama shida. Lokacin kwanciya ana karanta nawa? Uku, ya zama kafa nawa? Tara. Sannan idan za a yi raka'atayil fajr ana karanta kuliya da kul huwa, an samu ƙarin na nawa?
Misali an samu na 10. Waɗannan idan kika duba iya kawai na azkar, to banda kuma lokacin karanta kaman kulhuwa kafa 10 na neman falalan da muka bayyana misali a ɗazu. Sannan bayan nan ga na dubura kulli salatin, bayan ainihin azahar da la'asar da isha kafa ɗaya ɗaya, bayan magariba da asuba kafa nawa? Uku uku, kafa shida. So a bayan salloli kawai Falaki da Kulhuwa da Nasi ana yin akalla bayan salloli kadai kafa tara ne. Duk azahar sai kin yi Kulhuwa, Falaki, Nasi kafa ɗaya, la'asar kafa ɗaya, isha ɗaya, bayan magariba kafa uku, bayan asuba kafa uku. In kun duba littafin Hisnul Muslim, ba sai na maimaita ba, ai mun yi karatunsa, yana nan online. So wanda ke bayyana kusan kafa 17 ake karanta kowanne a kullum, saboda mai dan muhimmancin su. Allah ta'ala ya ba mu ikon dawwama wajen karanta su da aiki da su. Babu wani ɓangaren Qur'ani bayan Fatiha da ake a sallah da ake karanta kamar waɗannan, babu su. In an cire Ummul Kitab Fatiha, to wannan su ne surori da ba mu rabuwa da su. Shi yasa Bahaushe ke ce musu kula'uzai, saboda da su ake neman dukkan tsari daga kowane sharri. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Qul a'udhu bi rabbin nas ayoyinta ita shida ne, Falaki kuma ayoyinta biyar, Qul huwa kuma huɗu. So in mun duba za mu ga daga aya 4 ta sura ta 113 da 12, sai aya 5 113, sai aya 6 114. Wannan sura ƙarshe daga Qur'ani. Bayani akan ta a taƙaice ne don na hada da Falakin don mu yi saving lokaci, kuma tafsirin su duka a haɗe yake. Qul a'udhu bi rabbin nas ita ce ta ƙarshe a cikin surori biyar da suka fara da qul. Qul uhiya ilayya, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ta biyar qul a'udhu bi rabbin nas. Kuma qul ɗin nan Allah maimaita 321 Qur'ani. Ka ce ina neman tsarin Allah, shine rabbin nas, mahalicin mutane. Shi mutum abin neman tsari ne. In ba dan shari'a ta Allah ba, da dan adam ya ishi duniya. Malikin nas, Allah ɗin nan shine mamallakin mutane. Dukkan wani mutum a duniya Allah ya mallake shi. Don me? Don Allah ne ya halicce shi. Ilahin nas kuma shine abun bautan mutane. Wannan na tabbatar da uluhiyya ce ta Allah subhanahu wata'ala, shine abun bautan mutane. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi wanda yake ɓoyewa. Wake kenan? Shine shedan. To wannan kuma tsabar neman tsarin Allah ne daga shedan. Wato shedan nan ba mai ganin sa. Daga an kira sallah sai ki ji kasala, bacci ya zo, wallahi duk jikina ya mutu. Daga lokacin fita tafsiri ya take ji wallahi bacci nake ji. Da ko ba kya jin baccin, kuma ba ki ga shedan din ba, saboda babban hatsarin shedan ba mai ganin sa, ba mai ganin sa. To shi ne mai boyewa. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda ke sa wa mutane kokwanto a cikin kirazansu, yake sa waswasi. Duk imanin mutum wata ran sai ya ji waswasi, ko da dan ƙarami ne a cikin imanin nasa. Shi yasa fiyen Allah ke cewa in mutum ya ji kokwanto a imani sai ya ce amantu billahi, ko kuma huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, ko wata addu'a mai kama da wannan. Akwai hadisai da dama da suka karantar da mu muhimmancin jaddada imani. Saboda me? Saboda waswasi. Wani lokaci waswasin a cikin ibada ce, mutum ya ta kokwanton alwalarsa ta warware ko bata warware ba, sallar na raka uku ne ko huɗu ne. Musamman mutumin da bai fuskantar Allah da ibada, kullun ibadar cikin waswasi ne. Minal jinnati wan nas, kuma muna neman tsarin Allah daga aljani da mutum. Minal jinnati ay minal jinni ne. Muna neman tsarin daga aljani da mutum, mutum da aljan, wallahi sai Allah da ya yi mu. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin mutane da aljanu. Waɗannan sura mai albarka, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da su, sai a dage da karanta su. Waɗannan kul huwa, Falaki, Nasi, mu yi uku da safe a azkar, uku da yamma shida, uku a dare a shafa a jiki tara, a bayan azahar, la'asar, isha uku, in an hada ya zama 12. Baya ga wannan, bayan magariba uku, 16 ko a 15. Sannan bayan alfijir a samu uku, 18. Wannan shine mafi kankanta kullum mutum ya karanta kafa 18 a kowane rana. In kwa za a kara kulhuwa 10 nan, to ya zama kafa 28.
Kuma mu yawaita karanta su wajen neman tsarin Allah. Allah ya kare mu daga sharrin mutum da aljan. Wannan shine darasi na ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare mu, ba hujja akan mu ba. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Wannan wata da albarka na Ramadan mai albarka, duk albarkar da ke ciki, ni da ku Allah ya haɗa mu da shi a ciki. Abin da ya dame ku iyaye mata, Allah ya magance muku. Wanda suke da fama da rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da matsalan tarbiyyar 'ya'ya ko saɓani da mai gida ko da abokanan zama, muna roƙon Allah da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya magance muku. Dukkan wani abin da ke cikin zuciyarku na damuwa, kun fi mu sani, Allah ta'ala ya fi mu sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya magance muku. Wanda suke neman haihuwa, Allah ya ba su mai albarka. Waɗanda suke da damuwa da iyaye, Allah ta'ala ya magance musu wannan damuwa. Wanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ta'ala ya sauwaƙe musu. Wanda suke da wata matsala da abokanan zaman su, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga dukkan waɗannan jarrabawa. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Fitintinu da ke damun mu a Najeriya, Allah ya magance mana. Tashin hankali, Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta wa 'ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suke raye, Allah ta'ala ya albarkace su. Abokananmu, aminanmu, 'yan uwanmu duka da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu. Malamanmu, Allah ta'ala ya musu rahama. Ababe da muke nema a wurin Allah ta'ala a cikin addu'o'inmu, Allah ya amsa mana. Abinda muke neman kariya cikin addu'o'inmu, Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tabbatuwa akan addininsa na gaskiya. Idan ajalin mu yayi, Allah ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Malam Mustapha ne? To ai na yi tsammani za ku zo ana karatu, yanzu kuma ana addu'a. Ibrahim, yasa ba zo aliya ba? Eh? To 10 minutes ai da an shigo da wuri. Duk jinkirin da ne na tsammanin su shigo ne in gabatar da shi ko nan nasiha yi. Kuma yanzu an riga an yi awa 1. Muna da ɗaya daga cikin malamai da suke tafsiri a wannan gari na Abuja. Akwai babban bako, Malam Mustapha Salihu Bamalle, da ke tafsiri a babban masallacin Juma'a da ke nan Guzafe. Ya kawo mana ziyara saboda ƙauna fi sabilillahi. Na so a ce ya iso da ɗan wuri don a ɗan tsaya a bada koda minti 5 ya yi nasiha ya kuma isa da kalmomi zuwa gare ku. To kuma sai bayan mun fara addu'a aka shigo wurin. Amma duk da haka ba zai hana mu ba da daman ba. Aran ma dan garin ku ne ai, ba mallakan daga Kaduna ne. Ni ne dace in tashi. A'a, kai zauna. Ni ne zan tashi. Kai kan mutane ai abin ba na mutanen Zazzau ba ne.
Mai masauki na ne.
Oh, vice chairman ɗinka ne. Go to bismillah, sai a zo a gaisa ko. Assalamu alaikum. Muna godiya da zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah, akramakallah. Jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaikum insha Allah ta'ala. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gurguje kuma a taƙaice, da farko muna godiya ga Allah da ya nufe mu da haɗuwa da juna a wannan majalisi mai albarka, majalisin babban malaminmu kuma ɗaya daga cikin jagororinmu, wadda Allah ya masa baiwa da ilimi da jagoranci da gwagwarmaya a cikin karantarwar sunna, a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Muna roƙon Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin ya Amin.
Allah ya ƙara masa imani. Allah ya ƙara masa kariya da tsaro.
Amin ya
Abinda duk ka sa a gaba na alkhairi, malam, Allah ya tabbatar maka.
Amin ya
Abinda duk ka iya tasowa na sharri, Allah ya tsare maka.
Amin ya hayyu ya
Gaskiya muna ba da haƙuri, akar makallahu, ba mu iso da wuri ba, amma duk da haka saboda karamci irin naku aka ba mu dama a matsayin mu na almajiranku mu ambaci kalmomi.
Haka ne.
To da farko dai ina ambata maka fatan alkhairi daga jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya turo ni wannan aiki. Mala ya ce ai maka fatan alheri.
To, jazakumullah.
Kuma Allah dai shaida kana cikin mutanen da mala yake ƙauna, yake girmamawa, yake mafatan alheri, kuma kai ma ka san haka.
Haka ne.
Muna roƙon wannan ƙauna da ke tsakaninku Allah ya tabbatar da ita har gidan aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Abu na biyu kuma, na amfani da wannan dama a taƙaice in taya ku murna, musamman iyaye mata, da Allah ya muku wannan baiwa kuke samun damar da ake karantar da ku a koyaushe, ana muku bayanin ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, gabanin fara haka, an yi lokacin da mata suka kawo korafi, suka ce: "Ya Rasulallahi, ghalabana alaika rijalu, faj'al lana yawman min nafsik." Suka ce: "Ya manzon Allah, maza sun rinjaye mu a wurinka, su ake ma tafsiri, su ake makaratu, su ake aika, su ake fita jihadi da su, duk inda kake su ne dama da hagunka. Ya manzon Allah, ai saƙon ba na maza kaɗai ba ne, mu ma a ware mana wata rana mana." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi alkawarin rana guda kuma ya cika, ya zo ya musu wa'azi.
Haka ne.
Ranar da Annabi ya fara musu wa'azin, daga cikin kalmomin da ya gaya musu ya ce: "Ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatun min waladiha illa kanu hijaban laha minan nar." Annabi ya ce ba wata daga cikin ku da 'ya'yanta uku za su gabata, ƙanana su rasu, ta yi haƙuri kuma, face sai sun zama mata shamaki daga shiga wuta. Har wata ta ce: "Ya manzan Allah, ko biyu ne?" Annabi ya ce ko biyu ne. Kaga an samu alheri sanadin karantar da mata.
Haka ne.
Saboda haka ku dage ku dinga zuwa karatu. Abu na kusa da ƙarshe kuma, ku dinga aiki da karatun. In san mata Allah ya muku baiwan san jin wa'azi.
Haka ne.
Amma fa wurin aikin kuma sai an dage. Wato in ba Allah ya kiyaye ba, in mala ya gama zuba wa'azin nan, in ta tashi ta kakkaɓa hijabin nan fa ta zubar da wa'azin a wurin. Tana koma gida kuma za a tsara daga inda aka tsaya. Wata mai gidan ma iya cewa an dawo tafsirin lafiya ta banza da shi. Ina magana ta ce tun da ka ganna ai ka san an dawo, da ban dawo ba ka ganni. Kaga wannan gaba ɗaya ta zubar da wa'azin da aka yi awa guda da kai tun daga na farkon Ramadan din ma har yau 19.
An gama shi.
Wallahi ta zubar da wa'azin. Da ma sai a karɓa cikin girmama a ce ranka ya daɗe, mun dawo kuma mun ƙara ganin darajarka da ƙimarka, kai Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara maka haƙuri da mu.
Amin.
Da sai kiga gobe idan kika yi latti ya ce lokaci fa yayi, me kike jira? Amma wacce ta yi wancan ta ce tun da ka ganna ai ka san an dawo. To in ta ɗauro fa gobe sai ya ce a hagu azin ma bai da amfani, me ya amfani zuwa wa'azin da kike gida kina miji tsawa? To dan Allah ku dinga ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga Allah Ramma Abdullahi Abba, tare muke a birnin Zazzau, shine vice chairman ɗinmu. Ran nan ya ziyarce mu akar makalla, mu yi sallar Juma'a tare a nan masallacin mu na Guzabe. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara muku taimako, Allah ya kara muku nasara. Kudurorin da aka sa a gaba Allah ya tabbatar da shi. Allah ya nuna mana radda za mu yi waliman taya malam murnan zama gwamnan Gombe in Allah ya so ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga dan uwa babban malami Sheikh Mustapha Salihu Bamalli da ya kawo mana wannan ziyara. Kuma alhamdulillah, a dukkan shekarun baya da Sheikh Nasiru Abdulmuhyi yake tafsiri a nan, gabanin malam ya zo ya karɓe shi, kusan kowane shekara shi ma sai ya ziyarce mu a wurin nan. Wannan zumunci da mu kuke yi, muna roƙon Allah ya biya da gidan aljanna.
Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Tafsiri da aka zo ake karantar da mu a Abuja, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Wannan center da aka assasa a Guzafe, Allah Ta'ala ya kara mata albarka. Buɗe masallacin da ni aka yi a lokacin, muna roƙon Allah Ta'ala ya kara wannan markazi din albarka da sauran masallatanmu da kuma markazozi da muke da su a Abuja da a Najeriya gabaki ɗaya. Ilimin ku Allah Ta'ala ya kara masa albarka. Kwanakin ku a duniya Allah Ta'ala ya kara musu albarka. Iyalanku Allah ya kara musu albarka. Iyayenku Allah Ta'ala ya musu rahama. Abinda kuke nema a wurin Allah duniya da lahira, Allah ya baku. Abinda kuke neman kariya duniya da lahira, Allah Ta'ala ya kare ku. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.